أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa daidai wannan lokaci, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. A taƙaice wannan gajeren sako ne nake so in sake maimaita mana, sako na uku, kamar yadda an sani a daidai wannan lokuta, munasaba ta abin da ya faru na jawabin ɗaya daga cikin manya-manyan masu yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a Sayyid Malam Hafiz Abdallah, wanda shekaran jiya na fito na ba da saƙo na gaggawa game da batutuwan da ya yi daga Karbala. Kuma mun taru tare da 'yan uwa Sheikh Abdul Fatihi, Sheikh Munir, Sheikh Junaid, Sheikh Abbas Sadauki. Duka mun gabatar da karatu a shafin nan na Sarki Zaki domin yin bayani da hattara da nasiha ga 'yan ɗariƙan Tijjaniya, musamman shi Sayyidi Hafiz Abdallah, wanda ya gabatar da wasu jawaban da suka sa muka ji ya kamata mu ce wani abu a kai. To amma alhamdulillah, kamar yadda kullum abin da ake buƙata shine wato rahma ga halittan Allah, sannan kuma saƙo ya bi ga wa'inda suke magana. To alhamdulillah, bayan mun gabatar da karatu, kamar yadda tun a daren na fara faɗi, wanda daga cikin 'yan uwa ya sake turo min bidiyo wanda shi sai dai Hafiz Abdallah yake cewa shi tabbas ba ɗan shi'a ba ne, kuma shi bai shiga shi'a ba, dan Allah kar a ce mishi shi ɗan shi'a ne. Na ce wallahi kowa ya sani a karatun da muka yi babu inda muka ce mun zarge sa da shi'anci, sai dai kalaman da ya yi wannan kalamai ne kuskure, kuma akan wannan maganan babu daga kafa a kai. Wannan batu da muka faɗa, muka ce maganan wanda ya zarce shi da shi'anci, wannan ba shi ne mahallinmu ba. Shi yasa wanda suke neman su canza topic da su ɗauko maganan kalman shi'anci, la'alla su suka dinga nuna masa cewa kamar muna magana akan shi'anci. To amma alhamdulillahi, sai zamto bayan mun gabatar da jawabi, ɗan uwa Sheikh Junaid Abubakar Sadiq ya kira ni lokacin muna hanya a Jos, sai ke ce min yanzu nan suka yi waya da shi, sai da Hafiz Abdullah ya kira shi, amma kuma zai kira ni. Na ce to ai ni yanzu ba zai same ni ba saboda babu network sosai, kuma WhatsApp call ne daga Iran, bayan da za a yi in samu sai in na samu wajen da zai zamto na tsaya. Ya ce min to amma fa gashi kalaman da ya yi kalamai ne masu daɗi, ya nuna ya gode, kuma abin da ya saurara wanda ya zama kuskure ne, dama wannan ba shi ne fari ba. In ba annabi ba, waye bai yin kuskure? Kowa ma yana iya yin kuskure. To wannan kalamai nasa ya faranta min rai sosai sosai, kuma wannan batu nasa ya sa ya tabbatar da zaton da muke masa na cewa wallahi yayi ne da kyakkyawan niyya da soyayya. Wannan ya sa ta tabbata a kalaman da shi Sheikh Junaid lokacin ya kira ni ya gaya min abin da ya faɗa. Mun gama haka, Sheikh Munir ma ya gaya min cewa sun yi waya da shi. Sannan kuma na dawo ni, sai gashi nan yau nake sake samun sako kai tsaye, dan uwa Sidi Malam Abbas Sadauki yake turo min bidiyo wanda shi sai dai Hafiz Abdallah din yayi, ya tura na cewa lallai ya janye wannan kalaman da yayi, kuma yana neman yafiyan Allah. Mu ma da ƴan uwa baki ɗaya muna neman yafiyan Ubangiji, kuma shi ma muna nema masa yafiya a wajen Allah da mu ma baki ɗaya kamar yadda ya nema mana a wajen Ubangiji. To wallahi wannan bidiyo ya faranta mana rai, mun yi farin ciki da shi sosai, mun ji daɗi da shi. Kuma dama matuƙar hadafinmu, kamar yadda muka faɗa, saƙo ne wacce take kamar ta nasiha ga ɗan uwanmu Batijjani akan abin da ya hau wacce take ta kuskure. Kuma kamar yadda kowa ya sani, ba mu yi niyan yin wannan maganan ba sai dan kasancewar maganan an yi ta ne a media. Kuma alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, muna farin ciki kamar yadda kullum muke faɗi, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Shi kuma da ya tashi sai mayar mana da aya mafi sauƙin faɗi akan cewa shi ma alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. To wannan mun yi farin ciki da kyakkyawan zaton da muka yi masa na cewa lallai dama wannan abin yayi ne da soyayya ba da mummunan niyya ba. To sakona na biyu shine.
Abin mamaki kuma sai zamo wato Wahabiyawa, musamman wasu daga cikin 'yan izala, wanda su suka maida cin mutuncin mutane shine addininsu, suka maida cewa zagin wasu shine da shi da su ɗaukaka su shahara su yi suna, suka maida cewa su burinsu ba bayan Allah su shiryu ba ne, burinsu ya zamo an nufi wani hanya wanda yake na daban. Kawai sai ya zamo dama ashe sun yi tarabbusi ne, suna jiran yaya za a yi a ce shi Malam Hafiz Abdallah wannan maganan da ya yi mu yi shiru mu yi tsit, idan mun yi tsiru sun yiru, daga baya su kuma sai su ɗauki wannan maganan da mu da shehunanmu duk su hau zagin mu, su kafirta mu, su nuna ɗabi'unmu, su ayyara mu da shauransu. Amma idan ban da ƙin Allah da abin mamaki, yanzu jawaban da muka yi ta yi na nasiha da maganganun da muka yi muka gana abin da yake muna ga kuskure ne muka yi magana a kai, yanzu zagi ne ya kamata 'yan izala su zo suna yi? Zagi 'yan izala ya kamata su zo suna yi? 'Yan izala ba zagi ya kamata su zamo suna yi ba. Da kamar yadda suke ƙarya da da'awar cewa wannan abin da ake cewa su ba su zagin sahabbai, kamar yadda suke faɗi, yadda muka yi musharaka da 'yan shi'a a kan son iyalan annabi, suke ce na su ma mun yi musharaka da su a kan san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da ashe kamata yi su murna mun ɗaga kara mun yi nuni ma ɗaya daga cikinmu, amma saboda ƙin gaskiya, da su dama abin da suke buƙata shine a tambare gabaki ɗaya a halaka, kamar yadda manzo Allah yake cewa man qala halakan nasu fa huwa ahlakuhum, ko kuma fa huwa halikuhum, fa huwa ahlakahum. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ce mutane sun halaka shi yafi kowa halaka, ko kuma shine ya halakar da su da harshensa, amma suna nan akan hanya mafi daidai. To abun mamaki sai zamo sun ɗauki wannan abun sun mai da shi kayan zagi. Me yasa aka yi magana aka yi? Saboda me? Su sun shirya ne su samu makami ta yanda da wannan da su zo kuma suna yaƙi suna cewa ai kun gani su ma suna kaza, su ma kaza ne, su ma kaza ne. To sai Allah ya sa ba a yi samu wannan nasarar ba, mun gaggauta gane wannan manufar muka toshe ta. Sai da shi sai da Hafiz Abdullah yayi da kyakkyawan manufa, su kuma da su riki wannan kuskuren sai su yi amfani da shi ta yadda za su yaƙi. To ta Allah ba taku ba, wallahi ku sani, mu a kullum muna faɗi har yau ba mu fara yin wani jawabi wanda za mu yi da sunan cewa mun kai hari ba ne masu ‘yan izala ko kuma masu wasu mutane daban da makamancin haka. Har yau idan ran da muka durko kanku da sunan cewa za mu nuna aibinku akan abin da ya shafi sahabban annabi da yanda malamanku suka ci mutuncin wasu daga cikin sahabban manzo Allah, to za ku raina kanku. Abubuwan da ake tuhuma na shi'a da shauransu, ku ai kun yi abin da ya fi wannan. Wanda kuke magana akan iyayen manzon Allah sallama kuka kai su wuta, matan manzon Allah sallama a cikin su kun san irin tuhuman da Ibn Taymiyyah ya yi wa Sayyidatuna Aisha alaiha salam. Sayyidatuna Aisha Ibn Taymiyyah ya tuhumce ta har ya ma tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan tuhumar Sayyidatuna Aisha. Kun san abin da yayi wa Sayyidina Aliyu, kun san abin da yayi wa Sayyidina Abdullahi Ibn Umar da kan cewa Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ba Yahude ne, kuma kuna kan wannan aqidun. Aqidu suna nan daban-daban wanda wannan na zagin sahabbai ne, kun hau kansu kun yi su, banda tuhumar da aka yi wa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama zatin kansa. To amma dukkan kamar yadda muke faɗi, da fannin Shi'a da fannin Izala, mun haɗu akan abin da muka haɗu, kuma abin da ya raba mu idan ya zo za mu rabu. Amma kar ya zamo wani ya yi amfani da wannan daman da sunan wai zari'a ce da zai samu dama ya haya kanmu. Babu wannan mutumin, babu wanda ya samu wannan damar. Duk lokacin da mutum ya zo da mas'ala wacce take ta fahimtar addini ne, to za mu tattauna da shi, kuma idan mutum ya jazare za mu jazaran, za mu buɗe takardu, mu shiga gidanku, mu ɗauko littattafai, mu karanta mutane, ka zo ka kare kanka. Saka kullum muna gaya mutane a hir hawainiyanku ta kiyayi ramar zuciyanmu, hawainiyarku ta kiyayi ramar gonanmu, domin billahi azim duk wanda ya ɗago magana kaman ku kaman wahabiyawan za ku iya ku zo mu tsaya da mu da ku a tsaya a ma'aradin kare sahabban mu gani ko ba ku zagin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Balle kuma ana maganan iyalan Annabi Muhammad da yawan ku ma nasu ba ne, da yawan ku ban ce duka ba, domin akwai wa'inda idan da ka musu adalci zaka ga suna da son iyalan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To amma da yawan ku nasibawa ne. Kun ɗauko maganan nasibci, kun ɗauko maganan rafidancin ma, tunda da yawan ku akwai wanda suke zagin sahabban Annabi sallama, kuma za mu zo da shi a littafi. Ganan Jalo Jalingo, kowa ya jan da ya dinga ɗura wa Sayyidina Ali zagi, zagi kaza kaza ta uwa ta uba.
Waye a cikin ku ya fito yi magana yana cewa wannan abin da aka yi ba daidai ba ne? To shawarin da nake bayarwa shine, idan har dai zamto a cikin ku kuna Allah Allah a yi barna ku ɓoye, domin kwanakin ba akwai wani daga Jega, dattijo ne, ya zo ya kama Sayyidina Rasul sallama, yayi kwatancen batsa da shi, yayi rashin mutunci wa Annabi sallama. Magana muka fito muka yi magana a kayansa, tashi aka yi aka dinga bashi kariya, ai shi bai komai ba, ai shi bai komai ba. Ran da aka yi tisiye na Abdul Jabbar, washe gari zuwa sati ɗaya an zo an yi hira da ɗaya daga cikin wanda suka zo na aka yi magana Abdul Jabbar, ana tunanin ya kara Annabi, ana murna, kawai buɗan bakin sai ce wai wannan wanda yi magana wa manzon Allah maganan batancin shi wannan bai yi komai ba. Ashe bambancin kawai shine shi wancan ba ɗan izala ba ne, wannan ɗan izala ne. To idan har da ku zamo addinin ku ya dawo haka, kawai in mutum ɗan izala ne duk abin da ya yi banza, kuma duk abin da ya shi kenan za ku ba shi kariya, to ku sani mu zuba ga mu ga ku a zuba. Wannan a taƙaice kenan sako na biyu. Sako na uku da dan karasa da shi shine akwai yara wa'inda suke an shirye su, imma yan shi'a ne su ko kuma wasu ne yan izala ne ma, mutum zai ɗauko hoton Shehu Tijjani ko hoton Shehu Ibrahim ko kuma Prof Makari ko Maulana Shehu Usman Bauchi, wasu daga cikin shehunan tarika ya saka yana posting yana zagin mu. Ba dan kawai ba shine zari'a su a ganin su a lokacin sun zaci cewa shi sai da Hafiz Abdullah da ya zo zai ce ai bai yadda ba. Ai abu ne wanda yake shi zuciyansa akwai haske, wanda zuciyarsa akwai haske ya san gaskiya, idan ya ga gaskiya zai bi. Ba irin yadda muka yi ta nasiha wa shi Malam Abdul Jabbar, ga baki ɗaya nasiharsa ta ƙi ta yi amfani, an mai nasiha, an mai nasiha, ya ƙi amfani da shi. Haka muka yi nasiha ma shi wannan mutumin, waye sunan shi ne kuwa, ɗan garin Neja, waye, Adam Mina, ya ƙi yadda ya bi. An gaya mai gaskiya, an gaya masa gaskiya, ya ƙi yadda ya bi. Shi ko Malam Hafiz Abdullah da ke da fahimtarsa ta addini da kuma kyakkyawan niyyarsa, yana gani ya ce ya janye wannan kalamai. To wanda yaran da kuka fara zage-zage da shauransu kun ji kunya fa yanzu kenan. Wanda muka yi domin shi gashi nan ya ji kuma ta yi amfani. Dama shi iyakan sako, duk amfanin saƙon mai isar da sako shine saƙon ta yi amfani, ba wai ya ɓata mutum ya tozarta shi ba. In ba dai bakin ba wahabi ya dolo, wannan dolon da ya zo yana ta maganganun ba, wane ne da ya zo yana irin wannan abin? Sai dolo. A ce an ba wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kariya, an ba wa sabon Annabi kariya, an yi nasiha, nasiha fa aka yi, amma bakin cikinsa ya da ku yi nasiha, ku bar shi ya halaka, ya da ku yi nasiha, ai Allah Allah muke ya halaka tukunna mu ɗauko shi mu hukunta shi da ku da shi. To wallahi wayannan abun ba shine addini ba. Ina ba wa mutane shawari, ba mu zagin firka baki ɗaya, mu ba mu zagin mu ce kowa da kowa taɓaɓɓe ne ko halakakke ne, amma wanda ya hauro to a bar shi ya tara, duk wanda ya hauro a bar shi ya tara. Kuma albishir na ƙarshe ga su wahabiyawa da su 'yan shi'a wanda suka ɗauko ganin cewa abin da ake yi ɗin nan suna ganin za su mai da abin, mu mun yi magana ne nasiha wa ɗan uwanmu, sai dai Hafiz Abdullahi masa nasiha ne saboda ɗan uwanmu ne. Yaushe 'yan shi'a suke wannan taron? An jima ana irin wannan taron, an jima ana yi, ba mu taɓa yin magana akai ba. Mun gani a littafi ba mu ce komai ba. Ashe da za ku fahimci bambancin, mun yi magana akai ne saboda shi ɗin mun san cewa namu ne. Saka wanda ya zo a cikin ku abu mu ba ruwanmu da shi, amma kuma kar kuma ku shigo cikin maganan mu na cikin gida ku kuma yi da maganar cewa za ku iya karɓan wannan yaƙin. Wallahi wannan ba zai yi ba, wannan maganan ba zai yi ba. In kuma yan shi'a suka ce za su jazare, za a buɗe layi, a buɗe littattafai, to su ma shikenan ƙofa a buɗe yake. Za mu iya sakawa masail, mu zo da alfaisal alfarik wanda zai nuna bambancin mu da ku gabaki ɗaya, mu ɗauko kuma da tushen mu kara namu aƙidan, ku kara naku. Ba wai kawai za mu zo mu ce ga bambancin mu ba ne, a'a, za mu zo mu kawo bambancin, sannan mu tabbatar da adillan mu ɗauko dalilan ku mu ruguje shi. Amma kuma idan an soma haka, ga fili ga doki. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ƴan uwa su sani cewa babban hadafin da'awar mu shine wato shiryarwa zuwa ga Allah, kamar yadda Maulana Ibrahim yake gaya mana, wal ummatu qasdi fihim an ahsuqahum ila hadratil barrir rahim ilahuna wa ta'lamu an shikenan dai, wal ummatu qasdi fihim an ahsuqahum ila hadratil barrir rahim ilahuna, barrir rahim ilahuna wa ta'lamu half khalqi ahana alaihim madad dahr minni wal ba'id kama dana. Shi yana cewa babban manufanmu wajen halitta shine shiryarwa. Shiryarwa ba burinmu shine mu ayyara mutum ba ko mu ɓata mutum suna. Shi yasa duk yanda mutum ya kai ga barna da zai zo ya janye ya nuna ya tuba, to mu ma sai muna ganin ya fi mu daraja, ya fi mu girma, ya fi mu kusanci da Allah. Domin mu din nawa kusakuran mu wanda Allah bai bayyana ba. To.
To ashe wanda ya bayyana ma Allah ya bayyana nasa kuma ya tuba, la'alla Allah ya yafe masa ne. Mu namu da Allah ya rufe ba mu sani ba ko Allah zai tambaye mu akai. To su kuma wanda suka mai da su Allah ya ba su daman su na wa'azi ne don su ayyara dan fim, su ayyara dan kasuwa. Mutum haka kawai zai ya huɗu ba ce yau huɗu ban ma kan Dangote ne, bai gina masallatai, bai kaza, Dangote ya ke ba mu zakka, Dangote ya ke kaza, shikenan Allahu akbar ya zama malami. Ko kuma yau huɗu ban mu akan wane ne dan fim, wannan dan fim din yayi kaza, yayi kaza, wannan dan fim din yayi kaza. Ba haka manzo Allah ke nasiha ba. Manzo Allah bai nasiha ya kama sunan mutum kawai ya ayyara shi in ba ya zo ne da wata munkarin abu a bayyana ba. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Amma haka kawai ka kama sunan mutum don kana da wani gaba da shi, ka yi ta ayyara shi akan mimbari da shauransu, to wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ne usulubin da awarsa ba. To malaman da suka mai da wannan shine da shi za su yi suna, da shi za su ci abinci, da shi za su rayi mutane. To wannan Allah ya isan musu, addini dai tana nan, haramun ne ci da addini. Kuma wanda suka mai da cewa za su ɗauki wato a kamar menene maula da ake yi ɗin nan, su mai da shi shine hanyar da'awar da za su yi in sun zagi wa'innan shehunan, to shikenan masu biyan su za su ba su maula. To Allah ya taimake mu, mu jiri zuwa rafi. Ba a yin arziki da kuɗin zagin waliyai, ba a yin arziki da kuɗin zagin waliyai. In ko ana yi, wanda ya shirya zai yi, ya je. An jima ana yi, an jima ana yi. Kuɗin da aka jima ana zagin waliyai bata taru ba har yau. Ku bi tarihi ku ji. Wasu da a kama suna amma sun zama izina, ba ruwanmu da kama suna, amma mutane sun sani. Wasu sun tara kuɗin bai amfane su ba, sun yi dana sani kafin su bar duniya. Wasu kuma sun rayu sun yi zage-zagen ba su samu abin da suke nema ba. To kai ma ya kamata ya ishe kai hujja da ishara. Zage-zage da cin mutunci ba zai kai ka ko ina ba. Amma abin da muke kira kullum shine malami raddi ko martani, abin da ake buƙata a cikinsa ilimi. Ilimin nan kuma shine idan har kana da shi ka zo ka karanta mutane kai bayani, amma ba wai hayaniya ne da faɗa da gaba ba. Shi yasa ba abin mamaki ba ne za mu iya mu fito mu buɗe takarda mu baje dalilai, amma kuma ka ga mu tare da kai muna tafa muna gaisawa. Mu da ma ba mu ɗauki wani a matsayin arne ba, kowa mun ɗauke shi a matsayin musulmi ne, amma yana iya yin kuskure. Dan shi a wajen mu ba arne ba ne, su sani dan shi a gun mu ba arne ba ne. Sai dai wanda karara ya karyata Alqur'ani a gaban mu, to wannan za mu kafirta shi da nassin Qur'ani dan ya karyata Alqur'ani. Haka dan izala a wajen mu ba arne ba ne, musulmi ne. Sai dai wanda karara ya soki Annabi Muhammad, zatin Annabi sallama, kamar yadda mun san suna da matsala ta nan, to ta nan shi ma karara za mu iya taɓa shi, za mu kafirta shi. Kamar wanda aka ce ya zo daga sanda yake cewa wai sandan nan tafi Annabi, kaga wannan arne ne, ya raina manzon Allah kwata kwata. To makamantan irin wa'innan laifin su suke fitar da mutum a musulunci. Kamar yadda dan haƙiƙar da yana da awan ɗariƙar Tijjaniya, idan ya zo ya ce Shehu radiyallahu anhu, idan ya zo ya ce Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shine Allahnsa, gashi dai yayi da awan ɗariƙar Tijjaniya, amma arne ne, ya fita a musulunci saboda bai da, ya bar Allah, bai da Allah. Haka ɗan wahabiyar da ya zo ya dubi Ubangiji ya ce Ubangiji Allah yana da kaza, Allah yana da kaza, ya zama ya sifanta Allah sifar kaskanci, sifar wulakantarwa. To wannan kuma laisa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir, da sifofi daban-daban na Qur'ani ita bace ta Allah. To da ijma'in musulmi wannan ya sani wannan Qur'ani da ya kafirta, ya fita daga musulunci. Saka muna faɗi har gobe malamai su, sannan kuma malamai su yi kira zuwa ga Allah. Kiran nan da za su yi zuwa ga Allah domin ya zama sun shiryar da mutane, ba domin su ayyarar da mutane ba su wulaƙanta su. Sai haka magana na ilimi a bar malamai su zauna su yi shi. Abin da yake kuma wani abu ne na saɓani, dama wannan dole za a yi ta yin sa. Allah ya tsare mu ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Shi kuma sai da ya fi Abdullah muna mai sa jinjina da wannan ƙoƙari da yayi. Wasu masu hayaniya kuma sun ji kunya. Shi kuma alhamdulillahi wanda suka so su yi amfani da dama su batar da maganganun su ma sa shi yayi prostration, to shi na da hankalin kansa sai ce a'a, wannan abin da aka yi kuskure ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwanku Muhammad Nasir Shakado Musa nake cewa da ku muta lafiya.